نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itkanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan rana ta Juma'a, a 2 ga watan 2, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 17 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatun littafin Kitabut Tauhid wanda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta. Muna yin amfani da sharhin al-Mulakhas na Ma'ali Dr. Salih ibn Fauzan ibn Abdullahi al-Fauzan. Mun zo babin da yake cewa babun min ash-shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'i. Wannan babi ne da zai magana akan sa ratayen hannu ko na wuya ko kuma ɗaura zare irin tsarkiya ko wani abu da makamantansu, li raf'il bala'i aw daf'i, dan ka tunkuɗe wa kanka, dan ka ɗauke wa kanka wani bala'i ko ka tunkuɗe wa kanka bala'i. Me munasabar wannan babi da littafin Kitabut Tauhid? Malam ya ce annahu yatadammanu dhikra shay'in mimma yudaddu tauhid. Babin ya hada kan ambaton wani abu na daga abin da yake saba tauhidi. Wa huwa iltimasu raf'i darri aw daf'i min ghairi Allah litahdhir min. Shine mutum yayi ƙoƙarin daukewa kansa bala'i ko tunkuɗewa kansa bala'i ba ta wajen Allah ba, saboda tsoron shi bala'i. Ka ɗauka cewa wani abu ne zai baka, ko guru ko laya ko kambu ko wani abu makamancin haka. Fa inna at-tauhid yu'raf bi dhiddi, domin tauhidi ana gane tauhidi, ana faɗa ana gane shi ne idan an faɗi kishiyarsa. In ka faɗi shirka, to duk abin da yake saɓanin shirka kuma shine mai tauhidi. Sai malai ya ce wa qaulillahi ta'ala, ko babin da zai magana akan fanin Allah ta'ala. Allah ce kul ga ya musu ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, afara'aytum ma tad'una min dunillah, ku bani labari game da abubuwan da kuke kira kuke bautata ko ba bayan Allah. In aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufi wani abu na cutuwa ya same ni, hal hunna kashifatu durri, su waɗannan waɗanda kuke kira kuma bayan Allah za su iya yaye cutuwar da Allah yake nufi ta same ni? Allah ya nufin yau za a kare, akwai wani gunki ko wani wanda ake bautatawa ko wani shegi da za na karya a yau? Babu. Idan Allah ya yi wata musiba za ta faru, ko ta gobara a kasuwa ko a gida, ko hatsari ko dai wani abu mara kyau, to waɗannan gumakan ko sheginan da ake bautatawa za su hana? Ba za su iya yayewa ba. Au aradani bi rahmatin, ko kuma idan Allah ya nufe ni da wani abu na rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya riƙe wannan rahama su ce ba zan same ta ba? Allah ya za ka yi kuɗi, akwai wani gunki ko wani shehi ko wani wali da zai ce ba za ka yi ba? Babu. Allah ya ce za ka yi lafiya, akwai wanda ya ce dole sai ka yi cuta? Allah ya ce za ka yi kaza mai kyau, akwai wanda zai ce za ka yi akasin sa? Babu. Ba za su iya ba. Wal ga ya musu ya ma'aikin Allah, hasbi Allah, Allah ya ishe ni, alaihi yatawakkalul mutawakkilun, ga Allah ne dukkan wani mai dogaro yake dogara. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Me munasabar wannan aya da wannan babi? Munasabar ta anna fiha dalilin ala butlan shirki, a cikin ayar akwai dalili akan rushe, wato rushewar shirka. Wa lubsul halqati wal khayt min zalika, daura wani auroro ko guru ko abun wuya ko wani zare, wannan yana daga cikin shirka, domin zaka dogara da wannan abu. Saboda la yakshifu durra wala yamna'u minhu, waɗannan abun ba sa yaye shirka ko ba sa yaye abun cutuwa ko ba sa hana abun cutuwa ya same ka. Da haka abin da za mu koya cikin wannan ayar, butlanu shirki.
Lalacewa shirka da rucewarta. Li'anna kullama yu'badu min dunillah, domin duk abin da ake bautatawa kuma bayan Allah, la yamliku darran wala naf'an li'abidi, bai iya mallakar cutarwa ko amfanuwa ga wanda yake bautata masa nan. Dan wani ya zo yana bautata ma, dan kaji kana bauta wani, ba zai hana ka ka cuto, ba zai hana ka ka amfana ba. To me yasa zaka bauta masa? Shi yasa ce la amliku li nafsi naf'an wala darran. Wani gurin la amliku li nafsi, sai ce mai darran wala naf'an. Naka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai an Allah ya ce faɗa, bai amfana kansa cutuwa ko amfanuwa. Bai wa yake mallakar cutuwa ko amfanuwa? Shine Allah. Da ko annabawa ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa. Abu na biyu, at-tahdhiru min lubsil halqati wal khayt wa ghayriha, wato tsoratarwar da shari'a ce game da sanya awarwaro, mana duk wani abu da yake da kewaye da ake sa ko a wuya ko a hannu, to shari'a ta hana sa wannan da zimmar zai baka kariya ko zai yi ma bala'i. Wannan haramun, shirka ne. Ko kuma zare, wani zane za ga an yi shi kulli kulli, ana ɗaura a wuya ko a ɗaura a hannu, ko guru ana ɗaura, ko kambu, kuma ka dogara da waɗannan abubuwan, to duk wannan shirka ne. In ya zama lijalbin naf'i aw daf'i darri, ka sa ne dan su samun ma da wani amfani ko su tunkuɗi ma wani bala'i da zai amfane ka. To in dai ka sa kana jin cewa su za su yi ma wannan, to wannan shari'a ta tsoratar, li'annahu shirkun min jinsi ma yuradu min al-asnam. Wannan shirka ne saboda yana daga cikin jinsin abin da ake nema a gurin gumaka. An gane? Abu na uku, mashru'iyyatu munadarati al-mushrikin li ibtali shirki. Shari'a ta yadda ku tattauna kai da mushrikai dan ka lalata shirkarsu. Dan manzo Allah sallama a nan Allah ta yi kul ga ya musu afara'aitum, kaga da su yake kenan. Abu na huɗu, wujubul i'timadi ala Allah. Wannan ya nuna mana wajibi ne dogara ga Allah wahdahu, shi kadai, wa tafwidul umuri kulliha ilaihi, da kuma jingina dukkan al'amari zuwa ga Allah, dan Allah shine mai, shine wanda zai iya. Duk abin da kake nema, lafiya ne, nema a gurin Allah. A tsare ma lafiya ne, nema a gurin Allah. Bala'i kake tsoro, nema a gurin Allah. Shi sa muke da isti'aza, muke da isti'ana, muke da mai istighatha. Suka ce isti'aza, kafin bala'in ya zo kana neman tsari, ba wanda zaka nema a gurinsa sai wa? Sai Allah. Allah zaka nemi wannan tsaron a gurinsa. Isti'ana, wani abin amfani kake nema, arziki kake nema, so kake ka ci jarabawa, wata mutum ne kirke gani kake so ka aura, gidan zama kake nema, mota kake nema, kaga wannan duk abin amfani ne. To in zaka nemi isti'ana, taimako, ka nema a gurin Allah. Shi yasa kullum ke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke burta, kai kaɗai muke neman taimakon ka. Shi yasa Annabi sallama cikin hadisin Tirmidhi ya ce da Abdullahi dan Abbas, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. An gane? Sannan muna da istighatha. Ita kuma istighatha shine neman tanyo da agaji. Da wannan can muna can suna faɗa, Annabi Musa ya zo, fastagatha alladhi min shi'ati alladhi min adu fa wakazahu Musa fa qada ali. Kaga da yaga suna cikin rigima, yaga lalle ya shiga bala'i, bare nemo daukin Annabi Musa. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina kum murdifin. Wannan ayatin huɗu lokacin suna cikin bala'i sahabbai, ga manzon Allah ba su roƙe shi ba, amma suka roƙi Allah. To shi kuma shine neman taimakon Allah dan Allah maɗaukin sarki ya fitar da kai daga wata damuwa. Wannan duka ba a roƙon kowa sai wa? Sai Allah. An Imran ibn Husayn anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halqa min sufrin faqal ma hadhi? Qala min alwahina. Faqala inzi'ha fa innaha la taziduka illa wahna fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abadan. Wannan hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi, haka Ibn Hibban ya fitar da shi da Ibn Majah. Hakimun Naisaburi ya rawaito wannan hadisin a cikin Al-Mustadrak, ya inganta shi, Zahabi ya mai muwafaka. An karbo daga sahabi Imran ibn Husayn, shine Imran ibn Husayn ibn Ubayd ibn Khalaf al-Khuzai, sahabiyun ibn sahabi, shi sahabi ne, babansa ma sahabi ne. Aslama ama Khaybara, ya musulunta a shekarar yaƙin Khaybara, wa mata sana Ya mutu a shekara ta 52 bayan hijiran manzo Allah sallallahu bil Basra, a garin Basra. Ma'ana ya mutu a garin Basra. Wannan hadisin an ruwaito shi ne daga wajensa. Yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halqatun min sufrin faqal. Zala ne ga wani mutum a hannunsa wani awarwaro ko kuma abin ɗaurawa a hannu da aka yi shi daga tasa yalwa, ya ɗaura shi a hannunsa. Manzala ya ce ma hadi, saboda ɗabi'a ɗan adam baya ɗaura komai a hannunsa in dai ba agogo ba, namiji. Wannan mata ne suke yi. Manzala ya ce masa to wannan kuma menene? Me kake nufi da sanya wannan? Sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi, ai wannan min alwahina. Suka ce alwahina cuta ce da take samun hannu. Sai ya ce ya sa wannan awarwaran a hannunsa ne ko wannan ratayen a hannunsa saboda ya hana shi kamuwa da wannan cutar ta alwahina. Kaga ba Allah ne zai hana shi ba, wannan abin ne zai hana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce inzi'ha, cire, ka cire shi daga hannunka. Fa innaha la taziduka, shi wannan din ba abin da zai ƙara maka illa wahnan, sai dai rauni. Ba abin da zai ƙara ma sai rauni, rauni na imani, rauni na jiki. Domin shi asali magani ana sa shi ne dan an ce likulli da'in dawa, duk wata cuta tana da magani, kuma Allah ya ba dama a nemi magani. Shi yasa za ga magani za ka yi samun mutane guda uku su sha magani iri ɗaya, wani ya warke kuma wani ya ƙara cuta, saboda magani tajriba ce. Akwai wata lokacin da typhoid yana damuna, sai wani bawan Allah ya ce min in samo ɓawon abarba da lemon tsami in tafasa in ringa sha. An yi an yi ne warke daga typhoid ɗin nan bai warke ba, amma ina fara shan wannan abu sai Allah ya kawo sauƙi. Kaga na yi riko da sababi, Allah ya ce in nemi magani, amma mai warkewa fa, wanda yake warkarwa shine Allah. Na sa wani yayi kuma bai warke ba. Dan gane cewa abun a hannun Allah yake. Amma ka dogara da abu ka ce wannan ne zai maka zato, wannan shirka ne, wannan shirka ne. Wannan iya daga cikin abin da zaka da yawa daga cikin mabiya ƴan ɗariƙa sukan ji tsoron ɓatawa da shehunansu, wai dan kar su cutar da su ko kuma su rasa wani abun amfani a wajensu. Ai ta inda za gane shehin yana da rauni, da yanda za ka kulle 50,000, 100,000 kai mai, sai ya samu albarka. Ba zai samu albarka ba? To ta inda za gane yana da rauni kenan. Ka taɓa kai wa Allah kuɗi ne? Allah bai buƙatar ka, kai kake buƙatar Allah. Amma Allah baya buƙatar ka kwata kwata. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an, sai ce me? Fa inna Allaha ganiyun ankum. In duk gaba ɗayan ku da mutanen duniya za ku zama arna, shi Allah ya wadatu da gare ku, bai da wani damuwa. Amma yau in shehi ne ko wani babban malami iya da wani mai kuɗi a halkarsa wanda yake hidima, in yau ya ce ya bari, akwai matsala. Ba ga wani Malam Abubakar ɗan gaske ba da yake a can da wanau da ɗan ɗariƙa ne, ya fito ya ce sunna, ya ce gaskiya, ringa tara malaman sunna a gidansa. Yan ɗariƙa sun ruɗe. Muna gane ha? Sun daɗe suna abin nan. Amma kada ka dogara daga Allah, ina ruwanka? Me zai ma? Ba abin da zai ma. Mai azurtawa shine Allah. Shi sa ce faftagu inda Allahir rizq, ku nemi arziki a wajen Allah. Manzala ce wannan ba abin da zai ƙara ma sai rauni. Fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abadan. Da zaka mutu wannan abin yana daure a hannunka, har abada ba za ka rabota don ba za ka shiga aljanna, saboda kayi shirka, kayi da shirka kuma in kai ta wuta zaka. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ya ce da sha'anin yake, duk wanda ya mutu yana shirka, to Allah ya haramta masa aljanna ko masa wutar jahannama, azzalimi bai da mataimaki. Allah ya tsare mu. Abinda za mu koya cikin wannan hadisi na Imran ibn Husayn, anna lufs al-halqati wa ghayraha lil-i'tisam biha min al-amrad min ash-shirki. Cewa ka samu wani abu ka rataya a hannunka ko a wuyanka ko a kafarka ko a kugunka, dan wannan abin ya kare ka daga cututtuka ko wani abu da zai cutar da kai, wannan shirka ne. Domin wannan abin baya karewa, wanda yake kare shine wa? Shine Allah. Abu na biyu, annahyu an tadawi bil haram. Ko da an ce ka nemi magani, to duk wani abu da yake haramun ne, to baya halatta kai magani da shi. A ce ma ga wani magani in ka sha giya zaka warke, kakka yadda, kar ka yadda da wannan. Muna gane ha? Abu na uku, inkarul munkari wa ta'limul jahil.
Wannan hadisin ya koyar da mu yi wa inkarin munkari. Duk inda ma ga wani abu da yake munkari ne za a yi shi, mu inkarin sa. Sannan kuma mu sanar da jahili, ma'ana abin da ake nufi jahili nan wanda bai sani ba, mu sanar da shi abin da bai sani ba, domin manzo Allah ya sanar da shi, ya mai inkari, ya ce a min alwahina inzi'ha fa innaha la taziduka illa wahna. Kaga ya sanar da shi. Abu na biyar, istifsalul mufti wa i'tibarul maqasid, wato neman ƙarin bayani ga wanda ya ma tambaya. Ka gane, kai mai yin fatawar, to ka nemi ƙarin bayani. Da manzala sai salama ya ce masa ma hadi, kaga wannan ai neman ƙarin bayani. Da ya ce masa min alwahina, sai ya ce in ziha fa innaha la taziduka illa wahana. Abu na shida, anna shirkal asgara akbarul kaba'ir. A duk manya manyan laifuka ba shirka ba, to karamar shirka to tana daga cikin zunuban da suka fi kowane zunubi girma a cikin zunuban da ba shirka ba. Abu na bakwai, anna shirka la ya'duru fihi bil jahl. Shirka ba a yin uzuri game da ita saboda jahilci. Abu na ƙarshe, at-taghlizu fi inkar fil inkar ala man fa'ala shay'an min ash-shirki li ajli at-tanfir min, ma'ana wato kausasawa wajen inkarin wanda ya aikata shirka dan ka kore shi daga wannan shirka ya zama ya rabu da ita. Shi yasa ya ce min alwahina, sai ya ce in zi'a fa innaha la taziduka illa wahnan fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abadan. Cire ta, ba abin da za ta kara ma sai rauni. Da za ka mutu wannan ratayin yana hannunka, to ba za ka taɓa rabauta ba har abada, mana ba za ka shiga aljanna ba. Muna gane ha? Walahu an Uqbata ibn Amir marfu'an: man ta'allaka tamimatan fala atamma Allahu la, wa man ta'allaka wada'atan fala wada'a Allahu la. Muna gane ha? Wa fi riwayatin man ta'allaka tamimatan faqad ashrak. Idan mun kalli wannan hadisi da yake cikin Musnad na Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban da kuma Al-Mustadrak na Hakim da Uqbatu ibn Amir marfu'an. Muna gane in ka ji an ce mina sunna ko umirna, wannan hadisi ne marfu'i. Wannan ma marfu'an yana nufin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce man ta'allaka tamimatan, duk wanda ya rataye laya, fala atamma Allahu la. Suka ce wannan addu'a ce cewa kada Allah ya cika masa burinsa a cikin al'amuransa, shine fala atamma Allahu la. Wa man ta'allaka wad'atan, duk wanda ya saka wad'atan, suka ce wad'atan wani abu ne da suke ciro da shi a ruwa, sukan yi rigakafi na kambun baka ko maita da shi. Suna jin in dai wannan abun yana tare da kai, riga kambun baka ko maita ba zai kama ka ba. Manzala ce to duk wanda ya sa wannan, shi ma fala wada Allahu la, shi ma Allah madaukin sarki kada ya sanya masa nutsuwa, kada Allah ya sauƙaƙa masa al'amuransa. Shine fala wada Allahu la. Wa fi riwayatin, a wata riwayar da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak. Duk wanda ya rataye laya kuma ya dogara da ita, iya ganin ita za ta bashi ko ta hana shi, to wannan yayi shirka. Muna gane me munasabar wannan hadisi da wannan babi? Anna fiha dilalatan ala tahrimi taliq at-tama'imi wal wada'i wa i'tibarihi shirkan. A cikin hadisin akwai magana akan dalili akan haramcin rataye laya ko wannan abin da suke cirowa a ruwa da shi su maganin aini da shi, kuma ana kula da wannan a matsayin shirka ne. Lima yaqumu bi qalbin mu'alliq laha min al-i'timadi ala ghayrillah, domin zuciyar mutumin tana da wato tara ta yi da wannan abin, ta dogara da shi, to haka kenan ba da Allah ta dogara ba. Wannan dogaran ka ringa cewa ita za ta yi ma, to a nan matsala take. Abu na farko da za mu fahimta daga cikin wannan, za mu fa'idanta daga wannan hadisin, anna ta'liq at-tama'im wal wada'i min ash-shirki. Abu na biyu, anna man i'tamada ala ghairi Allah amalahu Allah bi naqid qasdi. Duk wanda ya dogara akan Wani Allah, sai Allah ya mu'amalace ka da sabanin abin da ke cikin zuciyar taka. Me yake nufi? Tunda da wani ka dogara, Allah bai zai biya ma buƙata, amma ka dogara da Allah, sai Allah ya biya ma bukatarka. Abu na uku, addu'a wa ala man allaqa tama'ima wal wada bima yafutu alaihi maqsuda wa yu'akkisu alaihi murada. An yi ma addu'a inda aka ce fala atamma Allahu la da kuma fala wada Allahu la. To wannan duk addu'a aka ma, addu'ar da za ta hana ka ka samu abin da kake buƙata, sai dai aka san sa. Allah mun gane? In za ka yi kawai ka dogara ga Allah. Wali ibn Abi Hatim an Huzaifa annahu ra'a rajulan fi yadihi khaytun min al-humma faqata'a wa tala qawluhu ta'ala wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Cewa kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Huzaifa, cewa shi Huzaifa ya ga wani mutum ya sa zare haka na magani a hannunsa, ya daure, ya daura a hannunsa. Wai wannan suna amfani da shi saboda maganin zafin zazzaɓi, shi ne yake karewa, ba zai same ka ba, ba wai Allah ba ne. To wannan dalilin Huzaifa sai ya tsinke wannan zaren. Bayan tsinke shi da sai karanta faɗin Allah ta'ala wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna. Da yawan su ba sa yin imani da Allah face sai sun hada da shirka, sai sun hada da shirka. Ma'ana ya ga mutum mai imani amma yana yin wani abu na daban. Misali, ka dogara da wani waliyi, shi zai kare ka, shi zai taimake ka. Ka dogara da wata laya, ka dogara da wani guru, ka dogara da wani kaza. Sai ka ga da wanda bai sa laya da gurun ba da kai duk irin rayuwa ɗaya kuke. Bal ma kai baka da nutsuwar zuciya, saboda me? Kana da rataye rataye, kana ji a zuciyarka su da suke kare ka, ka rasa imanin. Dala mun sani, mun gane? Allah ta'ala shirin da mu. Babu ma ja'a fi ruka wat tama'im. Babun da ya zo akan bayanin tawaida da kuma layu. في الصحيح عن أبي بشير الأنصاري رضي الله عنه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، فأرسل رسولا ألا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت. Wannan an karɓo daga Abu Bashir, mutumin Madina. Malamai suka ce sahabi ne, ya halarci yaƙin Khandaq. Ya halarci yaƙin Khandaq, sannan ya mutu bayan hijiran manzo Allah sallallahu da shekara 60. Munasabar wannan babi da wannan littafin, malam ya ce annahu istimrarun fi dhikri al-ashya'i allati tukhillu bi aqidati al-wahid, bi aqidati at-tauhid min ar-ruqa wat-tama'im ash-shirkiyyah. Mana ci gaba ne na ambatar abubuwan da suke bata aqida ta tauhidi na daga tawaida da kuma tawa da kuma layu na shirka. To wannan Abu Bashir al-Ansari ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfari, a wata tafiya da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa arsala rasulan, sai manzon Allah ya aika manzo, dan aike, ya ce je kai shela ka gaya mutane Allah yafqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin. Aka ce sukan yi amfani da tsirkiya ko irin zaren da ake daura a cikin baka. To sukan yi amfani da shi wajen su yi surkulle, su yi tawaida, su ɗaura wa raƙumin su cewa duk wata irin cuta da take samun dabbobi su ba ta same su ba. Mana a matsayin sun dogara wa dabbobin da wannan. Wasu ma suka ce a'a, ba sai ya zama na watar ba, na komai ma za a yi samun na tsimma, za a yi samun na ganye, za a yi samun na kaza. Su yi wannan tawaidar sai su ɗaura dabba a wuya, su mata rataye da shi. To kaga dabba aka sawa, amma manzala sallama ya ce kar ka bar ko ɗaya daga ciki face sai ka je ka tsinke shi, sai ka tsinke wannan ratayen, saboda masu su sun dogara da wannan ratayen, shine zai kare su, shi zai raba su da cututtuka, shine zai zama garkuwa a gare su. Irin dogaran da ake ga Allah, sai suka dogara ga irin wannan ratayen. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a tsinke wannan, a tsinke shi. Mai munasabar wannan hadisi da wannan babi?
Alaƙar shine wannan hadisin yana magana akan yadda yin irin wannan ratayen a wuyan raƙuma ko dabbobinsu ko wani abu mai kama da waɗannan saboda wato saboda tunkuɗe musu cututtuka ko wani abu da zai cuce su, ya ce haramun wa shirkun, kuma haramun ne, shirka ne. Domin iya daga cikin nau'i na rataye ko sanya wato layu wanda yake haramun. Inda a gurin magabata akwai bambanci, akwai wanda suna ganin kilan ayoyi ne ko waɗansu addu'o'i daga manzala salama yaro ba zai iya karanta ba, kulle aka sa mai wannan ba matsala. Duk da wasu irin su Ibn Abdullahi dan Mas'ud da sauran wasu abai suna ganin kawai ba wani da ko aya ce ko kai haramun. To wannan hadisin ya nuna mana rataya wa dabbobi ko tsirkiya ko wani a makamancin haka dan kore mu li daf'il afat fi hukmi tama'imi fi tahrim. To yin wannan yana daga cikin hukuncin laya a wajen haramci, irin layar da aka haramta. Abu na biyu ya koya mana izalatul munkar, yin daga munkari ka rushe shi, domin ga Huzaifa nan ya ce ya katse shi, da ya gani sai ya katse. Sannan abu na uku, tablighun nasi ma yasunu aqidatahum, kullum a ringa isar wa mutane abin da zai kare musu aqida su dan kar su fada cikin matsaloli. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan duka muna ana yi ne dan dan adam ya zanto cewa an raba shi da shirka, ya zama dogaran gaba ɗaya yana wajen Allah. Kamar yadda faɗa, irin wannan abubuwan su suke cutar da yawa daga cikin 'yan bid'a. Suna ganin in sun rabu da malamin su zai iya cutar da su ko zai iya amfana da su. Ga yi mun karanta, Annabi sallama kansa bai mallaka wa kansa amfanuwa ko cuta. Wa yake mallakan masa amfanuwa ko cutuwa? Shine Allah. Kai ma ba mai mallakan ba amfanuwa ko cutuwa sai Allah. Wanda wannan yana ɗaukan mutane kai su harkar asiri da sihiri da sauransu. To daga nan ko mutum sai ya zama cewa ya je ya rasa imaninsa. Yanzu hatta kasuwa mutum zai buɗe, na san mutumin da zai buɗe sabon shago sai da wani irin wannan shagunan ya sa shi je samo tukunya, ya mai wani surkulla a ciki, ya ce ya haƙa tsakiyar shagon, ya haƙa sannan ya binne wannan tukunyar a ciki. To wannan ya tashi in ya gan shi da kuɗi ta zai shi ya bashi, ta zai shi ya bashi. Wata ita kuma rayuwa, abin da ɗan adam bai gane ba, Allah ya girga ya gama raba arziki. Rayuwar kowa daban. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya raba duniya. Sannan ita duniya ba a gane wai mutumin da ya rabauta da ita. Dan kafin mutane kuɗi, wannan ba wani abu ba ne. Akwai arnan da ya fi kowa kuɗi. Wannan ba ma'auni ba ne. Abin da ake auna shine imani da aiki ne. Da suna ake imani. Shi yasa daga bayan wannan ayar Allah ya lissafo ɗansu abubuwa na ni'ima, ya ce ba dan ka al'umma su zama iri ɗaya ba, da duk sai yayi wa arna katanga da ƙofa da gado da menene na zinare da azurfa. Amma wani ya ga an yi arna haka, ta zai arna ne da gaskiya. Haka zai ce. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا. Sai Allah ya ce in kullu wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Sai ya ce wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Lahira a wajen Ubangijinka ta masu jin tsoron Allah ce. Ma'ana wanda ya rayu a duniya, da duniya wani abu ce. Manzo Allah ya faɗo wani mutum, ya ce wani bawan Allah da za a zo nan ana taro ko na addini ne, in ya zo bakin ƙofar nan sai a tunkuɗe shi, balle kuma wanda ba na addini ba. Saboda me? Saboda shigarsa, saboda ba wani abu da yake nuna cewa shi wani ne shi. Amma law aqsama ala Allah la abarra, da a ce zai rantse Allah zai yi ruwa yau, sai Allah ba zai kunyata shi ba, sai ya yi ruwan yau, saboda matsayinsa kuma a gurin Allah. Ashe ba da duniya ake gane matsayin ɗan adam, ana gane matsayin ɗan adam ne da imaninsa da kuma jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul inna ar-ruqa wat-tama'im wat-tiwala shirkun. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Ibn Majah ya rawaito shi, Hakimun Nisaburi ya rawaito shi a cikin Al-Mustadrak, sannan kuma a Zahar ya inganta shi, Zahabi ya mai muwafaka. Wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innar ruqa, ruqya da ake da nau'o'inta, tofi ko tawaida ko ma mene da laya da kuma asirin sa soyayya, ko namiji a mai asiri ya so mace, ko mace a mata asiri ta so namiji, to wannan duka shirka ne. Da haka idan ana maganar ruqya, ana maganar ta shirka. Akwai ruqya ta shirka, akwai kuma wacce take ta sunna ko ta tauhidi, wanda za a karanta ayoyi ko addu'o'i daga Annabi sallama, a karanta su ko a tofa su, a yi amfani da su. Akwai kuma wanda za a zo a yi, misali yanzu ga akwai wata ruƙuya da ake, wani tofi da ake yi, in an tashi za a yi ahum sakakun hal'un yasun, a ganin ai babu tauhidi a ciki, ko tarhim marhim halhim gasakin menene tarfa usarasi tasir ya kare abubuwan. Akwai irin su wanda akwai wanda yake kafirci ne ma. Idan suka ce kafaru, sai sa kalmar kafara, kuma fa'ilin sai su kawo Allah, fa'ilin sai su kawo Allah. Wanda ita ma ruƙuya ce. Akwai nau'in ruƙuya a rubuta mutum aya a tafin kafarsa, waɗansu ayoyi ba zan faɗe su ba, magani ne mai da suke yi a wurin irin wannan abin nan, a wanke ma ka sha ko a tofa ma, da ana yin wannan. Kaga wannan duka shirka ne. Amma a tofa ma wannan qul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nas, a tofa ma ayoyi na alqur'ani, wannan da za a iya. To ana magana akan na shirka. Haka layar. To sannan a asiri na soyayya, dama wannan sai an hada da aljanu, tunda abu ne da yake da alaka da zuciya. Sai ka kawai ka wata mata kawai ka je ita kake so, ba ku da alaka, ila kai limami ne, hafizi ne, ita kuma ila hakkodin tana yi. A ji amma asiri ga liman ya rude, za ga Malam Mahmud ya ce zai ƙara aure, kuma ya je aure akodin, Allah kiyaye. Kaga akwai matsala. A ba tabbas, ba tabbas, a ba tabbas. Ai ba wani mutum da zai ce yana da kariya daga asiri sai dai Allah ya kare shi. Eh, zaka zo kana karatun Qur'anin, kana azkarin, Allah su kuma ya jarrabe ka. Yawa, Allah na iya jarraba mutum, sai dai muna roƙon Allah kada ya jarrabe mu. Yawa, kowa ya je aure daidai shi. Al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabithat wa tayyibatu lit tayyibina wa tayyibuna lit tayyibat. Allah ya samu dace. Munasabar wannan hadisin da babu anna fihi bayana anna isti'mal hadhihi al-ashya al-madhkura shirkun yukhillu bit tauhid, cewa munasaba shine a cikin wannan hadisin akwai cewa amfani da waɗannan abubuwa da aka ambata yana rushe tauhidi, yana batar da shi. Abu na farko da za mu koya a ciki, alhafu ala siyanati al-aqida, wadda cewa ne wajen mutum ya kare aqidarsa daga dukkan wani abu da zai lalata aqidar. Sannan abu na biyu, tarimu isti'mali hadhihi al-ashya al-madhkurati fi wannan arruqa din ta shirka da at-tama'im ta shirka da at-tiwala, to dan adam kai yi amfani da su. Anna hadhihi ath-thalath al-mazkura shirkun min ghairi istisna, wannan abun guda uku shirka ne ba tare da wani istisna'i ba. Malam ya ce nan da aka ce at-tama'im ana nufin shay'un yu'allaqu ala al-auladi min al-ayn, wani abu ne da ake rataya wa mutane, yara ƙanana, saboda a kare su daga kambun baka ko daga maita. Wasu ma daga cikin malamai na cewa dukkan abin da za a rubuta a kulle, to wannan shi a rataya shi, shi a kira wannan da matsayin shi wa laya. Sai ya ce lakin idza kana al-mu'allaqu min al-qur'ani farakhasa fihi ba'd as-salaf wa ba'dhum lam yurakhis fihi. Idan ya kasance abin da za a rataya din a wuya, layar, sai ya zama cewa qur'ani ne, to wasu daga cikin malamai magabata sun ce babu laifi, saboda kamar kayi tawassuli ne da sifa ta Allah. An gane? Saboda alqur'ani magana ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar kayi tawassuli da ita, da yin tawassuli kuma da wannan kamar yin tawassuli ne da Allah, don magana ce ta Allah. An gane? Wannan yasa wasu suka ce babu laifi, amma waɗansu daga cikin magabata suka ce a'a, wa yaj'aluhu min al-manhi an, suka sanya shi daga cikin irin abubuwan da aka hana. Hujjar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba, Kuma wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani, yadda ya kamata a yi mu'amala da Alƙur'ani kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma baya cikin shiriyarsa shine a rubuta aya wa alqaitu alayka muhabbatan minni. Muna gane ka sai wasu ayin kana gani kuma kai da abin yana yi, wani lokaci sai ga yayi. Eh mana, yanzu kamar faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Wannan kana so mutum kai ya ciniki ne, amma ba zan faɗi yadda ake yi ba. Muna gane ha? In suna so a tara jama'a sai su amfani da fa jama'a nahum jama'a. A wannan maganin tara jama'a ce, fa jama'a nahum jama'a, ana yin wani abu da ita. Eh, fa jama'a nahum jama'a, ba zan faɗi yadda ake yi da ita ba da abin da ake yi da ita. Muna gane ha? Sannan ka sa ko ta rigar laya, ita kuma rigar laya wata sura ce, za a samo alƙalami adadin surar, a yanka ayoyin da ke cikin surar, a samo takarda adadin ayoyin da suke cikin surar. In an rubuta, idan an rubuta, da daga zan yi, amarya ce ta kira, amma na kashe, amma na kashe. To idan aka zo duk takarda ɗin aka rubuta aya ɗaya, wannan alƙalamin sai a bashi kwashi, sai a je shi a gefe. Ana yin wata laya a sa lakar wata dabba a wannan rigar, a ɗinka ta, sai a sa ta, suka ce tana ba da kariya ga kaza da kaza da kaza da kaza. Duk suna yin irin wannan abubuwan. Akwai abubuwa da yawa ana rubuta Qur'ani ma, suratu Yasin ta ribas, duk suna yi ta ribas. An gane? Akwai abubuwa da yawa. Wai a makaranta nan za a baka maganin haihuwa, mace tana naƙuda, wai sai a ce ka rubuta menene ya khriju min bayni sulb, amma kar ka ce wata ra'im, wai sulb ɗin zai fito. Wani abu za ga wasa da Qur'ani ne gaskiya, ko ba haka ba? Wani abu za ka wasa da Qur'ani. A sannan warruqa, abin da ake nufi da arruqa, hiya allati tusamma al'azaim. Ana kiran arruqa manya manya abuwa. Dalili suka ce saboda ayoyin Alqur'ani ake karanta a cikin arruqa. Wasu kuma suka ce saboda wato manya manyan abubuwa ake karanta a cikin ta wanda suka shirka ne. Amma dai za a kira ta al'azaim saboda ayoyin da ake karanta a cikin ruka. To in ta zama irin wannan ne babu laifi a ciki, amma in ta shirka ce akwai matsala. Faqad rakhasa fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-aini wal huma. Min al-aini wal huma. Suka ce huma ba wai cuta bace irin ta al-humma ta zazzaɓi, wani nau'i ne na cuta da suke yin shi a jiki. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi shine dafi ake nufi, mana suna yin amfani da wannan wajen kambun maka ko maita ko kuma dafi. Wattiwala, in an ce attiwala, abin da ake nufi shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha war rajula ila imra'ati. Wani abu ne da suke yi na asiri da suke riya cewa shi wannan abin yana sa mace, idan yana sa mace mijinta ya so ta, ko kuma namiji matar shi ta so shi. Mana asiri ne na sa soyayya. In ka je kai asiri ma aka zo ana son ka, ai ka faɗi. In dai asiri kai aka zo ana mutunta ka, ana kimanta ka, ai baka cika mutum ba. Domin da asiri kai amfani. Shi in za ka yi aure a ci aji ana son ka shine in kana so a ji ana son ka, to mana wacce za ka aura ta zama daga Allah kawai tana son ka, ba wani asiri. Shi sa wani sa'in nakan yi mamakin maza, mutum ya je gurin mace ba ta son sa kuma ya dage. Wannan kuskure ne. Duk namijin da ya je ya auri mace sai da ya kaskanta a gabanta sannan ya aure ta, to akwai haƙoƙinsa da yawa da haƙoƙi na addini bai isa ya amfani da su ba. Domin ita mace in ta samu dama a kanka za ta ma wulaƙanci sai dai ɗaya. Shi sa shi aure, in ka je neman aure, ka fara ganin mahimmancin kanka kafin ita. Domin idan an zo an yi aure, Wai a ciki wane ne ya taimaki wani? Abu mai sauƙi shine a ce an taimaki juna, amma inda za koma gefe za ga cewa namiji shi ya taimaki mace. Ya fahimta ta dalili shine in ta kai shekara 30 ba ta aure ba, an fara surutu. Amma namiji da ya kai shekara 40 bai aure ba, wani abu ne. Muna gane ha? Sannan in ka je ka auro ta, duk wani burden da responsibility na mahaifinta ya dawo kanka, har da ƙari, da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da gurin zama, duk yana kanka. Kuma da su ne auren yake zamuwa. Ita ba abin da za ta yi, ko miliyoniya ce ba da za ta yi, sai in ta ga damar taimake ka. To duka nauyinta shi ka ɗauka. Lalla za a zo a ce ku ringa mu'amala ta aure. Mu'amala ta aure, yadda kake jin daɗi haka take jin daɗi. Kuma ita ma ba za ta so ta ga ta yi shekaru ba ta wannan mu'amalar ta auren ba. To da haka in za ka aura, sannan kai kuma tarbiyya da haƙƙin kula da ita da 'ya'yanta akan ka yake. Dole ka samu matar da za ka ɗora ta akan layi kuma ta yadda. Shi yasa mutanen da za ga suna yin aure da yawa. Dalili, duk lokacin da suka auro mace da suka ga za ta lalata musu tarbiyyar gida, suka yi suka yi ta gyara take, sai su kore ta, sai su auro ta ta kula musu da gidansu. Ko maza da yawa, na ga da matasa a cikin ku da yawa, kuskuren da suke shine mutum zai je yana neman yarinya, a lokacin da yake neman ta ya ga wani abu da ba zai bashi zaman lafiya ba, amma sai ya ci gaba da zama da wannan yarinya, wai zai gyara ta. To ba za ka iya ba. In za ka gyara ta gyaru tun kuna waje, in ga ba za ta gyaru tun waje ba, hada firaqu baini, shikenan an gama. Amma in kai kanta da matsala ka ce bari ka kawo ta, to wannan matsalar za ta takura ma a gidanka. Wannan matsalar za ta takura ma a gidanka, har ka ga mutum bai da control a gidan shi. Bari in gaya ma, duk lokacin da ka ga yarinya a waje za ta iya faɗa ka faɗa, ka haƙura da ita. Duk lokacin da za ga yarinyar da duk abin da kuka yi da ita sai ta kwashe ta gaya mamansu, sai ta gaya wa yayyanta, sai ta gaya ƙannanta, sai ka gaya wa 'yan gidanku, to ka haƙura da ita. Duk lokacin da kake tare da yarinyar da zaka aura, ka fahimci a gidansu ba a isa da ita ba, abin da take so shi take yi, ba wanda ya sai juya ta, ka haƙura da wannan yarinyar, saboda za ta zo gidanka ta lalata ma gida, ta lalata ma tarbiyya. Duk lokacin da ga yarinya komai tana gina shi ne akan duniya, akan kuɗi, ko kana da kuɗi kar ka yadda ka aure ta, domin za ka iya rasa wannan kuɗin, za ta ɗora ma buƙatun da suka fi ƙarfinka akan wannan abun duniya, sai ku saba da ita. Sannan duk lokacin da ga yarinya da tun kuna waje in kun samu saɓani za ta iya cin mutuncinka, ta nemi ta zo tozarta ka, ta yi ma sharri, ta yi ma ƙazafi, ta guje ta, shaidaniya ce. Wata ran tana gidanka za ta zo ta ringa ma irin wannan abu, kuma duk abin da ta faɗa kanka sai a yadda. Wata rana, wannan ina gaya muku a na fili, a unguwan nan ya faru. Wata mata ta aure wani mutum, sai take so su rabu saboda ta samu wani. Da ta tashi, sharrin da ta masa sai ta ce ai wato ba namiji ba ne. Kun gane me yake nufi da ba namiji ba ne? Ba namiji ba ne, wannan sharrin ta masa. Bayan ya sike ta fa, ta je ta yi abin da take so ta yi, bawan Allah na aga yana haihuwa. Ba namiji ba ne kuma zai ringa haihuwa? Saboda mace mara mutunci haka take. Kuma wani lokacin ma in ka tsaya kai lissafi, kai da ka aure ta ko ita da ta aure ka, wane ne ya samu ci gaba? Da haka in za ku yi aure, ku auri mata masu mutunci. Duk macen da ka je ta ce ba ta son ka, ka haƙura. A matsayinka na ɗan adam za ka iya cewa kana son wata ta ce ba ta son ka, kai ma wata za ta iya cewa tana son ka, ce ba ka son ta. A haka za ku haɗu da daidai yadda za ku zauna. Shi yasa na gance gida ga mata biyu kuma mata uku ana faɗa, har mamaki nake. Ni gidana ba ta faɗa ba. Ba yi. Wala ba ya faɗa a gidana. Ni ban taɓa fita in dawo in tara ana faɗa ba. Babu. Allah ya taimake ni, ina da control a gidana. Kuma ni ɗin ma da insha Allah ina ƙoƙari ina adalci. Ba zai kai ba. Yawa dan ya adalci daidai gwargwado da dan adam ba zai iya, za ka iya yin kuskure da wani abu ba daidai ba da son zuciya irin na ɗan adam, amma ka kwatanta, mace ta fahimci cewa kana mata adalcin, Allah da za a zauna lafiya.
Sannan kuma a gane cewa in an yi ba daidai ba kuma za ka iya magana. Amma wani wallahi duk abin da matarsa za ta ba zai iya magana ba. To kar ka yadda ka zauna da irin wannan mata. Kuma a wannan nake tausaya masu mata ɗaya, duk masu mata ɗaya controlling ɗinsa aiki sai dai ɗai. In dai ga mutum da mata ɗaya, to kawai ka sa a ranka wannan controlling sa ake yi. Shi sa daga cikin magabata ya ce, ya zo ya samu magabata, idan mutum ya mutu sai a ce mata fulanun wa tahtahu, wane ya mutu a ƙarƙashinsa akwai mata biyu ko uku ko huɗu. Amma duk mai mata ɗaya ce mata fulanun wa fawqahu imra'atun, so take da control a kansa. Kasan shi mai mata ɗaya gane ke na da aure ko bai da aure? Wai wannan ya ce wanda kaga ya ce mai mata uku ko huɗu bai da makara, bai karanta wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin ba ne wa atitum ida wanda ke tara. Aga wannan ai tana aiki, ba mansuka bace. Allah shi da mu. Malam yake cewa annar ruqyata tanqasimu ila qismain. Ruqya ta kasu gida biyu: qismin mashru'in wa qismin mamnu'in. Akwai kasan da akwai kalar ruqya da yake wannan shari'a ta yarda da ita, akwai ƙasar ruqya kuma wacce take a shari'a ta hana. Sai ce fal mashru'u ma khala min shirki, wanda aka shar'anta daidai ne kai ta, wanda babu shirka a ciki. Amma mamnu shine ma kana fihi shirkun, wanda ruqyar take akwai shirka a ciki, to wannan kuma mamnu'a ce. Haka ma ita laya ta kasu gida biyu: akwai wanda aka hana, akwai kuma wanda ba hana ba. Amma ita wacce aka hana ijma'i ne, amma wacce aka ce an halatta kuma wannan akwai saɓani na malamai. Wasu na ganin za a iya yi, wasu na ganin tunda manzo Allah bai yi ba to ba za a yi ba. To sannan asiri na sa soyayya, shi ma wannan haramun ne, saboda akwai nau'i na shirka a ciki, akwai nau'i na sihiri a ciki, kuma sihiri tsafi ne. Wa an Abdullahi ibn Ukaym marfu'an: man ta'allaka shay'an wukila ilayhi. Wannan hadisin Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rataye wani abu sai a jingina ka da wannan abun, ya zanto cewa shi zai kula da kai. Haka ba zai iya ba. Wanda zai iya da kulawa da kai shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gane ha? To da wannan ne ake kulawa da tauhidi na al'umma. Da wannan ne ake kulawa da tauhidi na al'umma. Illa iyaka zan yi mana jan hankali na minti kaɗan, shine kullum mu ringa ƙoƙari muna gina rayuwarmu da dan na ga wani abu da ban tsoro musamman ga matasa a wannan zamanin. Za ga da 'yan siyasa, wasu daga cikin 'yan siyasa, da wasu daga cikin 'yan fim, da wasu daga cikin 'yan rawa, masu waƙa, da wasu daga cikin wanda ma suke riya cewa su malamai ne. Kawai mutane sai su tattali waɗansu mutane su ajiye su a gefe, saboda sun san za su yi ba daidai ba. Wajen ran da suka yi ba daidai ba, wani ya fito ya ce ba daidai ba ne, kawai kawo shi da zagi. To duk mutumin da yake wa matasa wannan azzalimi ne, domin yana lalata tarbiyyarsu. Abin da aka san matashi ne shine rayuwa akan imani da jin tsoron Allah. Wannan su ne irin matasan da yake Allah yake nufi, yake so. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. To duk mutumin da zai gina rayuwarka, ya gina rayuwarka akan addini da kuma kai ci gaban rayuwarka, ba ya dora ka hanyar da zaka je kana ɗaukan zunubi ba. Ranar da za a je lahira kuma, ga hadisin Abu Hurairah ne, manzo Allah ya ce kun san wanda za a yi wa taflisi a ranar alkiyama? Suka ce wanda bai da kuɗi, bai da kadara. Manzo Allah ya ce wannan talaka kenan. Wanda za a yi wa taflisi shine mutumin da zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga ayyuka na gari da sun yi qualifying su ya shiga aljanna. Sai dai ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya ci dukiyar wani, ya ha'inci wani. A zo ana biyan mutane da ladansa, ana biyan mutane da ladansa, sai ladansa ya kare ba a gama biyan mutane ba. To sai yaya? Manzo Allah sai sallama ya ce sai kuma a ringa ɗauko zunuban wanda bai biya ba ana ɗora masa.
Ana ɗauko zunuban wasu da ya cutar sai a ɗora masa, sai waye gari bai da komai sai zunubi, sai a wurga shi wutar jahannama. Wannan shine ainihin bankruptcy, shine ainihin taflisi. To kullum matashi ya kula da rayuwarsa, domin shi wannan da ya za ka ringa zagin mutane, ai yana da 'ya'ya, bai isa bai sai wa 'ya'yansa manyan waya ba, ya ce duk wanda ya taɓa ne ku zage ni, ku zage shi. Ko mu yaushe kai shi wannan ɗin da yake saka da irin wannan zage-zagen naka ya tsaya, zai kai wancan matsayi? Ba zai kai ba. Ko me yasa zai saka ka ringa, Allah ya ce wala takul lil kha'inina khasima, amma kai ka zo kana rigima akan wani mutum da ka san ba gaskiya yake faɗa ba. Shi yasa an zaga a social media, saboda rashin tsoron Allah, sai wani mutum ya fito wai yana faɗa cewa wai lalle Najeriya wai akwai tsaro. Wani mara mutunci ma da ya tashi sai da ya je wani dutse a wani jeji, ko a Zamfaran ne ko a wani jeji ne, wai gashi ya zo Zamfara cikin jeji, wai ba abin da ake yi. Dan Allah, wannan wani irin son zuciya ne? Wani irin rashin sanin kai ne wannan? Ko ga mutum ya fito ya ce wai duk wanda yake tunanin Najeriya ba tsaro, wai ya je Palestine. Kaga inda gaskiya mutum yake nufi, in ma gwamnati yake so ya kare, sai ya ce a'a, akwai insecurity amma gwamnati na daidai kokarinta. Ai wannan wanda wannan maganar da maganar da zaka faɗa, ka ce eh, Najeriya tabbas muna fama da rashin tsaro, amma gwamnati tana iya kokarinta. In ka faɗi wannan, ka ci kuɗin da aka baka. Kuma kar ka fito ka zagi wanda ya ce Najeriya babu tsaro kuma gwamnati ba ta ƙoƙari. Shi ma kar ka zage shi, dan ya fahimta sa kenan. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ringa fitar magana da take ce ta gaskiya. Kai ƙoƙari ka gina rayuwarka akan karatun addini da karatun zamani da aiki ko sana'a, sai ka nemi arziki a gurin Allah, shi kuma Allah zai azurta ka a lokacin da ya so. Amma mu ringa shiga waɗannan hanyoyin muna zaluntar al'umma, wannan ba daidai ba ne. Yanzu duk mutanen da aka sace musu ƴan uwa ƙarya ne kenan? Duk mutanen da aka kashe musu ƴan uwa ƙarya ne kenan? Duk garuruwan da aka je aka tasa ƙarya ne kenan? Duk matan da ake fyaɗe suna fitowa suna faɗa ƙarya ne kenan? Duk mutanen da suke zuwa su kai kuɗi don a sako musu ƴan uwa, a ƙwace kuɗin su ma a kashe su, a kashe ƴan uwan, duk wannan ƙarya ne? Yanzu irin sarkin Gobir da aka kashe shi ma ƙarya ne? Wannan ƙarya ne? Abubakar Rabi da aka kashe kwanan nan shi ma ƙarya ne? Alƙali da aka kashe shi a Jos duk ƙarya ne? Duk bama-baman da ake sawa a Maiduguri duk ƙarya ne? Duk insecurity da ake a Jos duk ƙarya ne? Ina Kebbi, ina Sokoto, ina Zamfara, ina Katsina, ina Niger, ina wani sashe na Kaduna? Yanzu wannan ƙarya ne? Mutum bai ji tsoron Allah bai fito yayi ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Yace ina umarta ku da ku ringa yin gaskiya, gaskiya tana kai mutum zuwa ga aikin nagarta. Aikin nagarta ko ba inda zai kai mutum sai aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdado da ƙoƙarin yin gaskiya har sai Allah ya rubuta su a gurinsa mai gaskiya. In Allah fa ya rubuta ka mai gaskiya, Allah na fin kai dan aljanna. Hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum lahum jannat. Sai ya ce iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur fa innal fujura yahdi ila an nar wa ma yazalu ar-rajul yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Yace na hane ku da yin ƙarya, domin ƙarya ba inda za ta kai mutum sai aikin fajirci, zan fajir. Shi kuma fajirci ba inda zai kai mutum sai wutar jahannama. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdado da ƙoƙarin yin ƙarya har sai Allah ya rubuta sa a gurinsa maƙaryaci. In Allah ya rubuta ka a maƙaryaci, a me ka tashi? Amma za ga mutane suna faɗan magana da suka ga dama. A'a, ka fito ka ce a iya fahimtar ka gwamnati tana ƙoƙari, amma dai akwai insecurity a Najeriya. Wannan magana ta fi kusa da gaskiya. Wani kuma ka daure kamar yadda ka faɗi wannan, wani bai ji daɗi ba, shi ma wani zai fito ya ce kai, Najeriya fa akwai insecurity, sannan gwamnati ba ta yin abin da ya kamata. To kai ma kar ka ji haushin sa. Amma shi ya fito ya ce ƙarya ne, Najeriya zaman lafiya ake, baka zage shi ba. Amma kai dan ka zo ka ce ba a zaman lafiya kuma sai ya zazzage ka, sai ya zazzage ka. A ina muka zama masu addinin zagi? Yanzu wani yaro fa, akwai wani bawan Allah ɗan Tijjaniya, sai ya magana cewa da su zaɓi ɗan Izala wanda su zaɓi arne, da su zaɓi ɗan Izala wanda su zaɓi Krista.
Na zo ne bayani, na ce wannan su dama suna gina rayuwarsu ne akan kiyayya da gaba ga Ahlus Sunna. Amma mu ka'idar mu, in ga Ahlus Sunna mai tsoron Allah, za mu zaɓi Ahlus Sunna. Amma an tsaya ga ɗan ɗariƙa ga Kirista, za mu zaɓi Kirista. A za mu zaɓi musulmi, afwan. In an tsaya ga ɗan ɗariƙa ga Ahlus Sunna, za mu zaɓuwa za mu zaɓi Ahlus Sunna. Amma ga ɗan ɗariƙa ga Kirista, za mu zaɓuwa? Za mu zaɓi ɗan ɗariƙa. Haka na faɗa, na ce za mu zaɓi ɗan ɗariƙa. Ko yaron na ya kafa hoto na ya zage ni, wai saboda na san Bola Ahmad ɗan Tijjaniya ne, shi yasa na faɗi wannan maganar. Shi kuma Peter Obi Kirista ne, shi yasa na ce za mu zaɓi ɗan ɗariƙa akan ɗan ɗariƙa akan Kirista. Da Allah ka zo ni kawai dan an sai data an baya, kawai kana yawo a social media. Wai dalilin da yasa na ce wai ga Kirista, na ce ga Kirista ga ɗan ɗariƙa, za mu zaɓi ɗan ɗariƙa, ba za mu zaɓi Kirista ba. Shi kuma ina jin ɗan NDC ne. Wai sai ce ɗan Izala munafukai ne. Wannan malamin abin da yake nufi, dan ya ga Bola Ahmad Tinubu ɗan Tijjaniya ne. Ni in ba a bakin sa ma ban taɓa ji ba, ban taɓa ji ba. Wai shi sa nace wai Bola Tinubu yake kira a zuwa zaɓa, wai ni wai shi sa nace ba za mu zaɓi, wai za mu dan Allah yanzu zaka daidaita ɗan ɗariƙa da Kirista? Wannan fa yana da imani, wannan bai da imani. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina? Kaga ba zai yi ba. Afa man kana mu'minan kaman kana fasika? Kaga ba zai yi ba. To dole in ga dan ga Kirista ga ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa za mu zaɓa. Shi yaron kawai fito ya fara zagi, wai Bola Tinubu nake wa aiki, wai dan haka, wai dan na san Bola Ahmad Tinubu ɗan ɗariƙa ne, shi yasa nace wai shi za mu zaɓa. Wai yanzu na ce ka zaɓi Peter Obi. Ka je a magana ba ta da alaƙa. Kawai dan an bashi data kyauta ya rasa yadda zai da data, dole sai ya ƙirƙiro abin da zai ƙarasa shi. Haka mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amuran mu, mu nufi Allah da komai da komai, Allah zai taimaka mana. Allah maɗaukin sarki ya shirye da mu, ya sa aljanna makoman mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.